Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suke ci gaba da addabar jihar ta Benue. Za ku ji irin yadda 'yan bindigan suka sake kai wani mummunan hari a jihar Benue, inda suka kashe mutane akalla mutum 18. Za ku ji irin yadda 'yan bindigan suka kai harin ne a ƙauyen Iye da ke makwabtaka da jami'ar Justum da ke cikin ƙaramar hukumar Guma a jihar ta Benue. Haka zalika, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda dai 'yan bindigan su ƙara addaban jihar ta Kaduna, inda alama dai su ƙara kai wani mummunar farmaki a jihar ta Kaduna, su kashe manoma da dama. Tabbas dai za 'yan bindigan sun farmaki manoma ne suna tsaka da aiki gonansu a unguwar Danko da ke cikin ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar ta Kaduna. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga jihar ta Benue. Akalla mutum 18 ne 'yan bindiga suka hallaka a ƙauyen Iye na ƙaramar hukumar Guma da ke jihar ta Benue a ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Daily Trust ta kawo rahoto cewa majiyoyi sun tabbatar da cewa lamarin ya auku ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na yamma. Mazauna garin sun kuma bayyana cewa mutane da dama sun samu munanan raunuka a harin da aka kai a ƙauyen wanda ke kusa da jami'ar Joseph Sarwuan Tarka University Makurdi da Justum. Wani mazaunin garin wanda ya rasa ɗan uwansa a harin, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya ce maharan sun shigo ƙauyen ne da misalin ƙarfe 6 na yamma lokacin da ake tsaka da cin kasuwar ƙauyen, kamar yadda gidan jaridar Vanguard suka rawaito. A kalaman nasa ya ce, 'yan bindiga sun kawo hari a ƙauyen Iye da misalin ƙarfe 6 na yamma ranar Lahadi, sun hallaka mutum 18, ciki har da ɗan uwana. Harin ya auku ne ranar kasuwar Iye lokacin da mutane suke ta hada-hada, yayin da kowa yake neman ya samu abin da zai rufa kansa da iyalan nasa asiri da abubuwan da su kai baka. Da wannan damar 'yan bindiga suka yi amfani a daidai wannan lokacin suka kawo munanan farmaki, suka fara harbi kan mai uwa da wabi har suka kashe mana mutane akalla sama da mutum 18 tare da raunata wasu. Harin abin takaici ne saboda an koro mu daga ƙauyenmu na Tse Ovihi cikin Ovir da ke ƙaramar hukumar Guma, inda muka samu mafaka a Iye. Gashi yanzu kuma sun zo sun hallaka ɗan uwana a jiya a nan ƙauyen na Iye. Christopher Waku, mai bayar da shawara kan lamuran tsaro na ƙaramar hukumar Guma, ya bayyana cewa mutum 18 ne suka halaka a harin. A kalaman nasu ya ce, jiya Lahadi an hallaka mutum 18 a ƙauyen Iye cikin ƙaramar hukumar Guma da misalin ƙarfe 8 zuwa 7 na yamma. Ƙauyen yana bayan jami'ar Justum. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benue, Katarin Anene, ta tabbatar da aukuwar lamarin ta wayar tarho. Sai dai Anani ta bayyana cewa gawarwakin mutum bakwai kawai aka samu, yayin da aka samu gawa ɗaya daga cikin mahar yayin da kuma aka samu gawa ɗaya daga cikin gawan maharan da suka kawo wannan mummunan harin. Wannan dai shine mummunan farmakin da ya matuƙar gagarumin jefa mu cikin tashin hankali, in ji wani mazauna ƙauyen na Iye. Ya bayyana akan cewa tabbas wannan harin da 'yan bindigar suka kawo musu, kamata ya gwamnatin Najeriya da kuma hukumomin tsaro, duk da suna gagarumin ƙoƙari, su ci gaba da ƙoƙartawa domin kawo musu ɗauki, domin har yanzu dai suna zama ne a cikin ɗarɗar, yayin da dubbannin al'umma mazauna ƙauyen suka bazama cikin daji, wanda har yanzu dai ba a san wasu sun gagara gano 'yan uwan nasu suna wani mafaka ne suka je suka ɓuya. Wannan kenan kai tsaye daga can jihar ta Benue. Don kuma muka dawo nan jihar ta Kaduna, za ku ji irin yadda 'yan bindiga suka farmaki manoma guda tara suka hallaka su a unguwar Danko kusa da ƙauyen Dogon Dawa a yankin Birnin Gwari da ke jihar ta Kaduna a ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Daily Trust ta kawo rahoto cewa lamarin ya auku ne a ranar Asabar da rana lokacin da manoma suke aiki a gonakinsu. Mazauna yankin sun kuma bayyana cewa 'yan bindigan sun yi awon gaba da wasu manoma mutum uku zuwa wani waje wanda ba a san ko ina ne ba. Sai dai kuma zababben dan majalisa mai wakiltar Kakangi, Yahaya Musa, ya tabbatar da aukuwar wannan mummunar aika-aika, inda.
Ya bayyana cewa dukkanin waɗanda aka hallaka manoma ne, sannan waɗanda suka samu raunuka an garzaya da su zuwa asibiti domin duba lafiyarsu. A kalaman nasa shi ma dai ya ce, "Eh, tabbas an tabbatar min da hakan ranar Lahadi da safe cewa 'yan bindiga sun hallaka manoma tara a unguwar Danko kusa da ƙauyen Dogon Dawa ranar Asabar da rana, sannan wasu daban kuma sun samu raunuka." Ya kuma yi bayani cewa wasu daga cikin mutanen ƙauyen sun yi fito na fito da 'yan bindigan, wanda hakan ya sanya wasu daga cikinsu suka samu munanan raunuka a jikin nasu. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Muhammad Jalige ya yi alkawarin zai bayar da cikakkun bayanai idan ya samu. Tabbas dai jihar Kaduna ma tana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaron 'yan bindiga. Haka zalika ɗaya daga cikin iyalan sarkin Kagarko da aka sace kwanakin baya tsere daga hannun 'yan bindiga. Ɗaya daga cikin jikokin sarkin Kagarko da aka sace a makonnin biyu da suka wuce ya tsere daga hannun 'yan bindigan bayan shugaban 'yan ta'addan ya umarci a kashe shi. Wanda ya tsere mai suna Yusuf Sa'ad mai shekaru 15 yana ɗaya daga cikin jikokin sarkin Kagarko Alhaji Sa'ad Abubakar da aka sace a ranar Lahadi 4 ga watan Mayu. 'Yan bindigan sun sace 'ya'yan sarkin ne tare da jikokinsa a harin. Da yake tabbatar da tserewan yaron, ɗaya daga cikin hadiman sarkin, duk da cewa ba a bashi damar yin magana ba, ya ce Yusuf ya tsere ne daga hannun 'yan ta'adda a ranar Juma'a da yamma, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rahoto. Ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun gagara samun nutsuwa lokacin da suka fahimci Yusuf ya gane wasu daga cikinsu, sai shugaban su ya umarci ɗaya daga cikin 'yan bindigan ya shiga daji da Yusuf ya kashe shi. A cewarsa a hankalinsu ya tashi bayan sun fahimci Yusuf ya gane wasu daga cikinsu da kuma shugabansu, sai suka umarci a ɗauke shi a babur a tafi da shi wuri mai nisa a cikin daji a kashe shi. Yusuf ya ce musu yana son ya yi fitsari lokacin 'yan bindigan suna shan taba, sai ya tsere. Da aka tambaye shi ko sun kira 'yan ta'addan, hadimin sarkin ya ce tabbas 'yan ta'addan sun buƙaci maƙudan kuɗaɗe a wurinsu. Ya ƙara da cewa tabbas mun yi magana da su kuma sun buƙaci maƙudan kuɗaɗe, amma tsaro ba zan iya faɗa yawan kuɗaɗen da 'yan bindigan suka buƙata ba. Magatakardan sarkin wanda ya kira da suna Yaya Ibrahim shi ma ya tabbatar da tserewan yaron da kuma kuɗaɗen da 'yan bindigan suka nema. Magatakardan ya ce Yusuf ya tsere daga hannunsu kuma yanzu haka yana gida, amma ba zan iya faɗan yawan kuɗin da suka nema ba saboda dalilai na tsaro. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar wato DSP Muhammad Jalige bai amsa kiran wayan da aka yi masa ba, kuma bai mai da martani a saƙon karta kwana da aka tura masa ba har zuwa lokacin da muke tattaro muku wannan rahoton. Idan ba ku manta ba dai 'yan bindiga sun sace 'ya'ya da kuma jikokin sarkin Kagarko ne dai a jihar ta Kaduna. Sai dai ɗaya daga cikin jikokin Allah ya ba shi dama ya samu tserewa. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka haɗo muku a daidai wannan lokacin. Muna so da ku manta da sharing da kuma danna mana subscribe game da yin liking a wannan rahoto namu, domin hakan shi ke ƙara ƙarfin gwiwa gurin zaƙulo muku ingantattun rahotanni masu tushe da kuma asali.